Tantiran zamani kashi na 5. Abdul ko yana shiga gidansu ganin 'yan gidan ya kaf ɗinsu zaune a tsakar gidan, kowa ya yi tagumi da nuna damuwa kamar an yi mutuwa a gidan. Ya kalli Hajiya Kaka ya ce, "Lafiya, me ya faru? Na ga kowa ya yi jugun-jugun kamar an yi mutuwa." Jan numfashi ta cike da damuwa ta ce, "Kai dai bari, ai babanku ne Baba Shehu, tun jiya da ya fice daga gidan nan ba a ƙara ganinsa ba. Tun daren jiya ake ta faman neman sa amma shiru. An yi duban duniyan nan babu shi, babu dalilinsa. An dai kai ma 'yan sanda cigiyarsa. Yanzu ma babanka yake cewa zai je gidan rediyo nan ma ya ba su cigiya." Taɓa baki Amir ya kana ya kama hannunta ya ce, "Kwantar da hankalinki Hajiya Kaka, yanzu bari na yi wanka na je na nemo miki shi. Na yi alƙawarin kawo miki shi duk halin da yake ciki." Shafa kansa ta cikin so da ƙaunarsa ta ce, "Na gode, maza ka je ka yi ɗan albarka." Murmushi ya sakar mata kana ya tashi ya nufi ɗakinsa. Mama Saude ta ja tsaki ta bi shi da wata muguwar harara. Bayan ya yi wanka ya kintsa ya share ɗakinsa, ya sa turare sannan ya nufi gidan su Amir. Ɗakin tsaronsu ya je ya kwance Baba Shehu. Aiko ya zube ƙasa gajiye faɗi yake, "Zan sha ruwa." Murmushi ya Abdul ya ba shi ruwan. Kallo ɗaya zaka mai sai ya baka tausayi don ya zanu. Bayan ya gama shan ruwan ya hau sambatu yana cewa, "Na yi nadama Abdullahi, na yi nadama, ba zan ƙara yi maka faɗa ba. Don Allah, don soyayyarka da Annabi ka fidda ni daga mugun ɗakin nan. Na tuba, ba zan sake shiga harkar ka ba. Ka yi duk abin da ka ga dama, wallahi ba zan sake maka magana ba." Abdul ya ƙara mishi murmushi kana ya ce, "Zan fidda kai yanzu saboda son da nake ma Hajiya Kaka, amma ba cikin hayyacinka zan fidda kai ba, sannan zan ƙara ja maka kunne kan batun shiga harkata. Wallahi idan ka ƙara shiga harkata, sai na yi maka abin da ya fi wannan, don yanke maka kunne zan yi da karya maka ƙafa, yanda ba za ka taɓa moruwa ba." Cike da tsoro Baba Shehu ya ce, "Ba zan ma sake ba, ni dai don Allah ka fidda ni, yunwa nake ji." Abdul na jin haka ya wani da ƙeyarsa nan ya sume, ya kira abokansa waɗanda suka kawo mai shi, ya ce su zo su fita da shi. Bai fi minti 5 ba suka zo suka fita da shi ta ƙofar baya. Abdul na gaba suna bin sa a baya, a haka har suka iso cikin gidan nasu. Jama'ar gidan suka yi kansu suna salati, ganin yadda suka kawo shi baya cikin hayyacinsa. Tambayarsa suke a ina ya samo shi, waye ya mishi wannan dukan. Su dai abokan nasa tafiyarsu suka yi bayan sun dire sa. Shi ko Abdul ce musu ya kan titi ya gansa yanzu shine ya sa aka ɗauko shi. Nan suka hau sheƙa masa ruwa don ya farfaɗo. Abdul na ganin haka ya yi ɗakinsa yana murmushin mugunta. Dama ya yi alwala nan ya yi walha ya sallame. Ba mamaki shi yasa yake da natsuwa duk tantiranci irin nasa. Yana sallamewa Anti Zainab ta shigo ɗakin nasa cike da damuwa ta ce, "Kaga shegen dukan da aka yi wa Baba Shehu kuwa?" Gyaɗa mata kai kawai Abdul ya tare da cewa ya farfaɗo. Ta shagwaɓa fuska ta ci gaba da cewa yanzu dai ya farfaɗo har ya samu yana cin abinci. An yi an yi da shi ya faɗi wanda suka mai wannan dukan amma ya ƙi. Ni fa tun jiya da suka gaya min ya ɓace na kasa bacci. Hankalina ba ƙaramin tashi ya ba da na ga irin aika-aikan da aka mishi. Murmushi Abdul ya kana ya ce, "Anti kawai ki share, dan idan ya ƙara shiga harkata na rantse abin da zan masa sai ya fi haka." Zaro ido Anti Zainab ta yi cike da tsoro da kuma mamaki. Ta ce, "Yanzu dama kai ka ɓoye saka mai wannan shegen dukan?" Ya ce, "E, wani abu ne?" "Wani abu ne mana. Haba Abdul, wannan mahaifinka ne fa, ba fa ƙaninka ba ne. Wato abin naka ƙara gaba yake ko?" Ya ce, "A'a kin ga malama," tare da ɗaga mata hannu. "Ba fa wa'azi na nemi ki yi min ba. Haka kawai ya zo ya wani hauna da faɗa jiya kamar wani ɗan cikinsa, shine ni kuma na yi masa hukunci. Gaya min, shin hakan da na yi ya zama laifi? Idan ya zama laifi sai ki gaya min." Galla masa wata muguwar harara Anti Zainab te kana ta ce, "Amma ko ka ban mamaki. Wai Abdul, an gaya maka iskanci hauka ne da za ka yi mai wannan dukan kamar ka samu ɗanka?" Abdul ya ɗan yi murmushi kana ya ce, "Wato Anti Zainab, na lura kin gama rena ni. Kar fa ki manta bai fi shekara 2 kika bani ba. Akan wani dalili za ki dinga hauna da faɗa kamar wani ɗanki? Dalla malama, fitar min daga ɗaki tun kan na mangare ki." Abdul ya faɗa a ɗan tsawace. Ganin yadda ya sauya lokaci ɗaya cike da mamaki ta ce, "Za ma ka iya cewa komai Abdul, sai dai duk lalacewa ni ƙanwar mahaifiyarka ce, don haka dole na gaya maka gaskiya. Wallahi babu tarbiyya ga yaron da zai daki wan mahaifinsa." A fusace Abdul ya ce, "Wato ni ne ban da tarbiyya ko?" Ta ce, "Ni dai ban ce ba." Ya ce, "Wallahi idan baki fitar min daga ɗaki ba, na rantse da Allah zan miki dukan tsiya."
Don ba kiran ki na yi ba, haka kawai ki zo ki wani hauna da faɗa kamar wani ɗanki. Fita Anti Zainab tai tana girgiza kai cike da takaici. Ta sani tunda suka fara hakan yanzu tana biye mishi za a ji kansu. Duk da shaƙuwar da ke tsakaninsu da ƙaunar da suke ma juna, hakan baya hana su kaurewa da faɗa, musamman idan ya yi abin da bai dace ba ta zo tana masa faɗa. Don Abdul ya tsani ta riƙa mishi faɗa, ganinsa ba ta kai ba, tunda tserensu ba wani shekaru ba ne. Tunda ta gane hakan sai take bin shi da lalama. Idan har za ta mai faɗan da lallami zai saurare ta su wanye lafiya. Amma idan ta ce za ta mishi da zafi da kuma raini, nan take ake jin kansu. Don ma mutanen gidan ba su shiga harkar faɗan nasu. Don ma mutanen gidan ba su shiga harkar faɗan nasu. Don ko sun shiga yanzu za su ji kunya. Ɗakin Hajiya Kaka tai tana faɗi a ranta gaskiya yayarta ta cuci Abdul a rayuwa. Yaron da ya tashi da natsuwa, natsuwar da kowa yake kwatancensa, amma lokaci ɗaya ya juya ya koma tantiri. Kuka sosai ta dinga yi tana jin ƙara tsanar yayar tata. Hajiya Kaka ko tunaninta kuka take kan dukan da aka ma Baba Shehu, don haka sai ta dinga rarrashinta. Abdul ya sani sarai sai Anti Zainab ta yi kuka a ɗakin Hajiya Kaka, don haka take yi a duk lokacin da ya aikata wani abu ta yi mai faɗa, shi ma ya hauta da nashi faɗan. Ɗan tsaki ya ja, san baya son ya dinga ɓata mata rai ko kaɗan. Kai dole na je na bata haƙuri, ya faɗa tare da jin ƙiwuyar tashin kuma. Ita ko Anti Zainab bayan ta gama kukanta, dama tana ɗauke da matsalarta ta gidanta, tana son sanar da Hajiya Kaka. Don haka gyara zama ta kana ta ce, "Kaka, gaskiya na gaji da auren Salisu, don abin nasa gaba yake yi yanzu. Yanzu dawo min gida yake yana mai wankan tsarki. Na gama gane tsabar iskancin da yake yi, gashi ban rage sa da komai ba. Ina jin tsoron ya je ya jajibo min cuta ya zo ya sa min." Wani nan nauyin numfashi Hajiya Kaka ta sauke kana ta ce, "Kina da gaskiya, amma kafin nan ki ƙara sa mishi ido mu gani." Anti Zainab ta ce, "Gaskiya ni na gaji." Cikin faɗa-faɗa Hajiya Kaka ta ce, "Wa ya gaya miki ana gajiya da aure? Ki je ki ƙara sa mishi ido, idan kika tabbatar da zargin ki sai ki zo, kin san duk ba zai gagara ba." To kawai Anti Zainab ta ce mata, tana jin ba daɗi a ranta. Kan Hajiya Kaka ta ƙara magana sai ga Abdul ya shigo. Zama ya kusa da Hajiya Kaka ya kalli Anti Zainab ya ce, "Anti na, ki yi haƙuri da sa'insar da ta shiga tsakaninmu, san ba na son na dinga ɓata miki rai." Murmushi Anti Zainab ta yi, dama ta san sai ya zo ya bata haƙuri. Don haka ta ce, "Ka share kawai, ba komai, ya wuce, fata na kar ka sake." Abdul ya girgiza kai cikin bata tabbaci ya ce, "Zan yi ƙoƙari sosai wajen ganin na danna zuciyata da zaran ya sake min." Hajiya Kaka ta ce, "Me kuke magana a kai?" "Bai shafe ki ba kaka, kin gama tafiyata." Ya bata amsa yana murmushi tare da ficewa falon. Da murmushi kawai Anti Zainab ta bi shi da shi, cike da fatan sa ran Abdul ya dawo kamar da. Tafiya suke cikin natsuwa da karairaya irin ta yaran mata masu aji da ji da kansu. Rahama da Umma kenan. Rahama ana kiranta da Rahimat, Umma kuma ana kiranta da Ummakati. Wasu irin kaya ne a jikinsu wanda kallo ɗaya zaka musu, ka tabbatar da cewa ba sa jin magana. Ankon riga da siket ne suka yi, amma ya matsa jikinsu matuƙa, ya fito musu da kowace kusurwa ta jikinsu, abin gwanin ban sha'awa, amma fa ga tuntiran yara irinsu. Duk taku ɗaya idan suka yi sai jikinsu ya amsa, rawa kawai yake yi. Hakan ya sa ba su cika yin sauri wajen tafiyar ba. Kan nan kuwa nasu ya sha attachment, an yi musu wani kitso wanda kallo ɗaya zaka ma kitson, ka san wacce ta yi musu kitson ba ƙaramin kaya ta haɗa su da shi ba. Ƙafar nan tasu ta sha sarƙa irin ta Indiyawa, ɗauke da wasu takalma masu tsinin tsiya, ga kuma wani figigin gyale da suka yafa a kansu, hannunsu ɗauke da wata 'yar ƙaramar purse. Fuskar nan kuwa ta sha kwalliyar zamani, sai zuba ƙamshi suke mai kwantar da zuciya. Wato 'yan matan Rahimat da Ummakati ba ƙaramin marasa jin magana ba ne ba. Ummakati ta kalli Rahimat ta ce, "Gaskiya mu tsaya nan, na gaji. Bara na kira su na gaya musu su ƙaraso nan inda muke." Rahima ta ce, "Ni ma da yanzu zancen da zan miki kenan, mu tsaya, na gaji." Ummakati ta kara wayar ta a kunne na wasu 'yan daƙiƙu. Kana ta ce, "Hello Alhaji, muna nan kan layin su Amal, ku ƙaraso. Ba za mu samu damar isowa inda kuke ba." Daga cikin wayar aka ce, "Okay, ga mu nan to." Ta ce, "Muna jiran ku please, kar ku bar mu kan hanya. Dan idan kuka wuce minti 2 gida za mu koma, a gajiye muke." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Dama akwai wani ɗan dakali jikin wani gida inda suke tsayen, don haka sai suka zauna jiran su. Rahima ta ce, "Mu san dai yadda za mu yi mu caje su kuɗi da yawa." Ummakati ta ce, "Tab, ai ba sai kin ce ba, ko kin manta muna da anko 10 a gabanmu?" Ta ce, "Ina fa zan manta. Yanzu Rahima, ya za mu yi da Alhaji Tukur? Kin ga ke yake so kuma kin ki bashi haɗin kai.
Rahima ta ce, "Dalla ki bar batunsa, wa zai yi harka da wannan gajan? Salon ya je ya zuba wa mutane majina." Dariya Ummakati ta kwashe da ita, kana ta ce, "Shegiya Rahimat, wato kina son abin hannunsa amma baki son abin da shi yake so. Dan Allah ki gaya min, ni fa na kasa gane yadda kike yi da maza. Ba su dannarki amma kike amshe musu kuɗaɗe." Murmushi Rahimar ta yi, kana ta ce, "Ai karatun ba a ɓoye nake yin sa. Bare ki ce ɓoye miki wani abin nake, akan idonki nake yin komai, to me kuma kike buƙatar sani?" Jan numfashi Ummakati ta yi, kana ta ce, "Abin ne yana ɗaure min kai." Kan Rahimat ta bata ansa sai ga wata tsadaddiyar mota ta faka gabansu. Wani alhaji ne ya fito daga cikin motar, aƙalla zai kai shekaru 40, sai dai kallo ɗaya zaka mai kasan ya jiƙu da naira. Ƙarasowa ya inda suke da murmushi, kana ya ce, "'Yan mata adon gari, idan babu ku ba gari, idan kun yi yawa gari ya ɓaci, ku taso mu je mana." Suka kalle shi ba musu suka shiga cikin motar, shi ma ya koma cikin motar, ashe su biyu ne dama, da shi da wani yake zaune a baya. To dama Rahimatu baya ta shiga, ita kuma Ummakati ta shiga gaba, shi kuma ya zauna wajensa na mazaunin direba. Rahama rungumar na bayan tai tana cewa, "Na yi missing ɗinka alhaji na, jiya fa har mafarkinka na yi." Jibgegen mutumin da ta kira da alhajin nata, wanda shi ma zai kai shekaru 40, ya sakar mata murmushi tare da yi mata kisa gefen kuncinta, ya ce, "Ni ma haka baby na, da fatan yau dai zaki bani haɗin kai." Zara jikinta tai tana kallonsa tare da cewa, "Me zai hana, kawai dai ka jira lokaci." Ya ce, "Ina nan ina jira baby na, fata na dai yau mu cimma burinmu." Ta ɗan yi fari da ido kana ta ce, "Za ka samu abin da kake so fiye da tunaninka." Ya ce, "Yauwa baby na," tare da shafo nonuwanta, "to yanzu nawa kike buƙata na baki?" Ta ce, "500,000 ba yawa alhaji na." "Okay kawai," ya ce tare da jawo wata jika da ke gefensa, ya dire mata kuɗin a saman cinyoyinta. Ta ko karɓi kuɗin cike da yanga, yayin da ita ma Umma ta karɓi kuɗi daga wajen nata alhajin. Sai da suka ɗan yi shafe-shafe da tsotse-tsotse, tare da yi musu alƙawarin cikin dare za su zo kulob a haɗe. Shegon alhazawan ba da son ransu suka bar su ba, don yaran suna ɓata tunaninsu sosai. Gashi yau har tsawon sati 2 kenan sun kasa cin galaba a kansu, sai tatsarsu suke kamar makilin. Sun haɗu da su ne a bikin wata ƙawarsa Amal. Sati 2 kenan da yin bikin da suka gabata. Sai da Ummakati ta tabbatar da motar tasu ta yi nisa, sannan ta kalli Rahima ta sheke da dariya. Ta ce, "Ko banza dai mun ci kuɗi a jikinsu ba adadi cikin sati 2n nan da haɗuwarmu da su." Rahima ta ce, "Alamu ya nuna suna son nuna mana kuɗi ne don mu sake da su, za su gane ba su da wayo." Ummakati ta ce, "Ni fa ban damu ba na ba da kai komai ya faru." Ta faɗa tana ƙara tura kuɗinta cikin 'yar purse ɗinta. Rahima ta ce, "Dalla banza, ke shashasha ce, ba na son iskanci fa." Ta ce, "To ki yi haƙuri." Suna tafiya suna hira har suka iso unguwarsu. Da yake makwabta ne, gidansu yana manne da juna. Idan aka ce maka a gidajen suke sai ka sha mamaki, don jin kansu ya fi ƙarfin a ce a nan suke. Gidaje ne irin na da waɗanda sun gaji ainun. Da yake kun san mutanen da akwai su da gini mai inganci. Gidan su Rahama babba ne, gida ne wanda ya tara mutane da yawa. Ba gidan haya ba ne, gidan dangi ne, don jama'ar gidan suna da yawa. Alhaji Jamilu shine mamallakin gidan. Yana da mata huɗu kuma kowace tana da yara sama da biyar. Rahama 'yar auta ce ga matarsa ta fari. Tana da yayu sama da 15, haka ƙanne ma. A zahirin gaskiya sai da Rahama ta zama budurwa ita ma ta faɗa rashin ji, ita ma bata san dalilin hakan ba. Rahama ba ta da kunya tunda ta faɗa harkar bariki, ba ta ganin mutuncin yayinta maza da matan ko kaɗan. Ita dai bata shiga harkar ka ba, to ba ta son ka kuskura ka shiga tata. Ga ta ƙaramar yarinya amma sai rashin jin maganar tsiya. Sam Rahama ba ta son a yi mata faɗa, idan yayinta za su mata faɗa na ake jin kansu. Da yake matan sun fi mazan shekaru, hakan ne ya sa yawancinsu suke ɗakin mazajensu. Mazan kuma samari ne kuma kowannensu bai sa ran zai yi aure nan kusa ba. Kasancewar suna da ra'ayin yin gidajen kansu kafin su yi aure. Yanzu dai 'yan matan ba su fi su bakwai ba har da Rahama. Ƙannensu kuma masu tasowa ba su wuce su biyar ba, sai ƙananu waɗanda ma ba a maganar su. Kamar yadda na ce muku auta ce a ɗakin su. Dama mahaifiyarsu su shida ta haifa, maza biyar, ita ce mace kaɗai a cikinsu. Hakan ya sa uwar da uban suka ɗau son duniya suka ɗora a kanta, musamman ma da yake sai da mahaifiyar tata ta kai kusan shekara 9 kafin ta samu cikinta, don har ta fidda rai da samun wani cikin. Dama ita da yarintarta mijin nata ya yo mata kishiyoyi, hakan ya sa suke tsofewa a tare. To lokacin da suka ganta da cikin Rahama, ganin irin ɗokin da mijin nasu yake a kanta, sai suka ɗauki tsana suka ɗora a kanta,